Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar Amarya, kashi na 29, na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan wannan mai ba ku haƙuri sakamakon shiru da kuka ji na kusan kwana 10. Da fatan za ku yi mini uzuri. Wasu uzururruka ne suka riƙe ni. Sannan kuma ina mai muku albishir da cewa mun samu ƙaruwar ‘ya mace mai suna Amina. Farida ta sauka lafiya. Muna neman addu'arku. Sakamakon kuma shiru da kuka ji Farida ba ta kawo muku littafi a channel ɗinta. Hakan ya faru ne sakamakon matsala da channel ɗin nata ya samu, wanda idan kun kula za ku ga kwata-kwata ma yanzu babu channel ɗin a bisa YouTube. To muna mai ba ku haƙuri. Sannan kuma labarin da take karantawa mai suna Sawun Giwa. Insha Allah idan mun gama wannan labarin ni zan fara karanta labarin. Sannan kuma na zo har inda kuka tsaya domin ci gaba. Da fatan za ku yi mata fatan alkhairi na sauka lafiya tare da kuma yi mata jajen tasharta. Ƙazamar Amarya kashi na 29. Da safe masu gyaran gidan Hamid suka zo, maza da mata kusan su bakwai. Cikin ƙwarewa da iya aikin su suka gyara masa gidan shi har da farfajiya suka share. Sai dai ɗakin Madina ya ce kar su taɓa, iyaka nashi da na Sakina sai na yara, sannan falo da kicin suka gyara. Nan da nan gida ya dawo hayyacinsa ya sallame su suka wuce. Sai ya wanka tare da kiran yaya Umma ya faɗa mata zai zo ya kwashe yara saboda Monday za su koma makaranta. Ta tambaye shi Sakina, ya ce yaya Jalila ta ce za ta kawo ta cikin kwanakin nan. A haka suka yi sallama sai ya shiga gidan Hajiya suka gaisa, daga nan ya fito ya wuce wajen sayar da motocinsa. Sai bayan la'asar ya samu damar zuwa ɗebo musu Mufida suka dawo gida. Da ihu suka shiga falo wanda ya sa Madina saurin fitowa daga ɗaki tana duban su. Dama tun ƙarfe 2 suka shigo gidan tana mamakin ganin yadda aka gyara ko'ina amma ban da nata. Ta shiga fargaba sosai da tunanin ko Sakina ce ta dawo. Haka ta yi ta danne yanayin da take ji ta nuna wa Ladi aikin da za ta fara yi mata na gyara ɗaki. In ya so washe gari in Allah ya kai mu ta yi mata wankin. Tiris ta ganin yaran ga Hamid sun shigo tana bin su. Hamid da fara'arsa ya karaso gabanta yana cewa, "Mara lafiya, ya jikin? Ashe kin dawo?" Ta ce, "Eh, ɗazu nan na dawo na ga gida a gyare, ko mamansu ta dawo ne?" Ta faɗa tana duban shi. Hamid ya yi murmushi ya ce, "Wato kin san ita ce mai gyara min gida ko? Ko bata dawo ba kamfani na kira suka zo suka gyara na biya su. Yara kuma na ɗauko su ne saboda ranar Monday za su koma makaranta." "To waye zai kula da su?" Kalanta ya ce, "Allah da ya halicce su shine mai kulawa da su, kuma ina da Hajiya ga kuma ni, yarana ba za su tagayyara ba. Kar ki wani damu da kashin Rauda, ba zan ce ki wanke mata ba, ke Mufida ku shiga ɗaki ku aje kayanku, ku zo mu je gidan Hajiya." Hamidu ya ƙare maganar cikin haɗe rai don ba ƙaramin haushi Madina take bashi ba, yadda take nuna ƙin yaransa ƙiri-ƙiri, sai ya juya ya wuce ɗakinsa don ya rage kayansa. Madina ta bi shi ganin sauyawarsa ta tsaya a jikin ƙofa tana ce masa, "Ni fa ba wai bana son yaranka ba ne Hamid, kawai ban iya ɗawainiyar yara ba ne shi yasa." "To ke ma da baki iya riƙe ɗawainiyar kanki ba, ta ya zan damu don baki na yarana ba? Don haka karki wani damu, sai dai ina tunanin naki yaran in kin haihu, waye zai kula miki da su? Tunda baki iya kula da ɗan kowa ba." Kallon shi ta ce, "To kafin lokacin kila zan koya, kuma ka san ina da mai aiki za ta taya ni." Haka ne kawai ya iya ce mata a taƙaice sai ta isa gefen gadonsa ta zauna. "Babe, shine baka saka an gyara mini ɗakina ba bayan biya kai aka gyara gidan?" "Saboda kin samu mai aikin da za ta yi miki, ni ko babu mai yi mani ko yarana. An jima ki shirya za mu je asibiti likita ya duba ki. Ni na ji sauƙi," ta faɗa tana turo baki da jin haushin maganarsa.
Bata kuma magana ba, shi ma bai yi ba har sai da ya gama shirya cikin jallabiya. Ya kalle ta sai kuma ya ga ta ba shi tausayi. Ya koma ya zauna yana duban ta ya ce, "Menene ke ɓata fuska?" Ta ce, "To ba kai ba ne?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. Hamidu ya murmushi yana son wannan shagwaɓar tata ya ce, "To shi kenan, komai ya wuce, yanzu me za ki ci? Sai na haɗa na yi mana oda da yara, mai aikinki kuma za ta tafi, ba kwana za ta yi ba ko?" Ta ce, "Eh, mai aikin gidanmu ce momi ta bani, an jima za ta wuce idan ta gama aikin." Ya ce, "To yayi. In kuma ta iya girki sai taimaki ki ci, mu kuma mu ci a gidan Hajiya." "To shi kenan, tuwo nake son ci, bari zan sa ta girka mani, amma ina son ice cream da cake." Ya ce, "An gama, gimbiyar Hamid. Yanzu ki je ki shirya kanki ki yi kyau sosai, an jima za mu je mu siya ice cream ɗin tare. Yanzu bari na kai yara wajen Hajiya." Da murmushi sosai a fuskarta ta ce masa to, har tana kama hannunsa ta manna masa kiss. "Na gode Hamid ɗin Madina, ina son ka sosai." "Ni ma ina son ki sosai, ƙazamar amaryata." Kallon shi ta ce cikin harara, "Allah ne ba ƙazama ba ce," ta faɗa tana turo baki. Dariya ya fice yana cewa, "Wani zaki faɗa wannan ya yarda, amma ban da Hamid ɗin Madina da ya san ki ya waye ki kamar hanjin cikinsa." Dariya sosai ita ma ta biyo bayansa a kan idonta ya tasa ƙeyar yaran suka wuce, ita kuma ta koma ɗaki gurin Mama Ladi. Hamid yana shiga sashen Hajiya da yara ta fito daga kicin saboda hayaniyarsu da ta ji, da fara'a ta karaso. "Hamid, wayar ka kwaso su?" "Eh, ba mu daɗe da shigowa ba, na ce su zo su gaishe ki." Hajiya ta zauna a kushin, yaran da suka zauna a kafet suna gaishe ta, ta amsa fuska sake har tana zolayar su. Daga bisani ta ce su je su yi wasa su ba su waje. Yaran suka fice farfajiyar gidan Hajiya, ta mayar da dubanta ga Hamid. "Kai Hamid, ka kwaso yara mamansu ba ta dawo ba. Ka san dai wannan mahaukaciya amaryar taka ba iyawa za ta yi da su ba ko?" Ya ce, "Eh, dama ganin Monday za su koma makaranta ya sa na ɗauko su. Sannan ai yaya Umma ta yi ƙoƙari da su kusan wata guda fa suna gidanta. Shi ya sa na ce gwara su dawo, ni zan kula da su tunda Mufida ta iya wasu ayyukan. In ya so abinci sai a riƙa girkawa da mu, na makaranta kuma ko ni zan yi musu ko na siya musu su tafi da shi. In ya so Rauda sai ta zauna a nan har su Mufida su dawo su zo su ɗauke ta kafin dawowar mamansu." Ta ce, "A'a, ba za ka yi haka ba, ina ganin su dawo nan tun da ga Jidda za ta yi musu komai, ni ma zan taya ta tun da na samu lafiya. In mamansu ta dawo sa koma gidanku." "To na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, bari na je na haɗo kayan nasu." Ta ce, "Yauwa, ka dubi yunifom ɗinsu in ba a wanke su ba, gobe Jidda sai ta gyara su kafin Monday. Ai suna nan a goge don Sakina ba ta barin wanki, zan haɗo su duka. Ai Sakina akwai ƙoƙarin tsafta ba kamar ƙazama amaryarka ba, kai wannan yarinya ba za ta rasa ƙwanƙwamai ba," cewar Hajiya tana taɓa baki. Hamid ya yi dariya ya ce, "Wallahi kuwa ƙalau take, ita kuma kalar ta kenan. Ai kuwa an samu saɓanin tarbiyya, Allah ya kyauta." Hamid ya ce amin yana dariya ya wuce ɗauko kayan su Rauda. Sosai Hajiya take ba shi dariya in suna zancen Madina saboda ta firgita da halinta. Madina kuwa bayan fitar sa Hamid da mintuna sai ta fito falonta ta kira Maman Murja tana faɗa Hamid ya dawo da yara, ita ma ta yi mamaki ta ce, "Kuma malam ya ce ya gama aiki a kansu, amma ki bari an jima zan yi waya da shi, duk yadda ya faɗa zan sanar da ke." Ta ce, "Yauwa, ki gaya masa, don wallahi ban jin daɗin ganin dawowarsu ba. Hakan yana nufin ita ma mahaifiyar tasu tana za ta iya dawowa." Cewa ta ke kashe waya, bari na kira malam yanzu don ba mu ga ta zama ba. Madina ta kashe wayar, Maman Murja ta kira malam yana ɗagawa ta soma maganar ya zai ki masa aiki mai kyau bayan ta ce masa wannan ta musamman ce ba na wasa ba ne. Malam ya gyara murya ya cire tsinken sakacen da ke bakinsa ya soma magana.
Matar Ali Mamman, wallahi na tsaya da gaskiya na yi aikin nan, sai dai inda gizo ke saƙar matarsa waccan da ta bar gida ba a zaune take ba, don tana addu'a sosai wa kanta da yaranta da shi kanshi mijin. To gaskiya ita ce ta ɓata aikin, kuma bana tunanin asiri zai yi tasiri a kanta da yaranta, sai dai ƙila mijin abin ya riƙa taɓa shi jefi-jefi tunda bai damu da yi wa kansa addu'a ba, kuma a binciken da na yi za ta dawo. Don haka idan za ki yi wa bakin ki linzami mu ci gaba da cin rabonmu a jikin yarinyar nan, to in kuma kina ganin za ki faɗa mata gaskiya to ba damuwa, amma kin yi mana sagegeduwar samun kuɗin shiga. Sauƙi ajiyar zuciya Maman Murja ta yi tana cewa, to malam, yanzu me zan ce mata? Dan ba zan ma iya ce mata an yi aiki ya lalace ba, ɗauka za ta yi cutar ta ne. Ki ce mata aikin yana nan ina ci gaba da yi, kuma ta ƙaro kuɗi 100,000 domin a ƙara tsananta aiki yadda komai zai tafi daidai, saboda kishiyarta tana ta ɓata aikin da muke yi. Dan ba ta zauna ba tana bin malamai sosai, haka za ki ce. Wannan bayanin shine kawai mafitar mu, don haka yanzu zan sanar da ita, amma fa wallahi sai dai ka ɗauki 50, ni ma na ɗauki 50, don ni ce na kawo hanyar samun kuɗin. Malam Kalanta ya ce, wallahi kin fiye wayo, ina son aikin da ke amma bana ƙaunar shegen son kuɗinki. In ka ce baka yarda ba sai na ja ta wani gurin na kwashi rabona, ai gida da yawa maye ba zai ci kansa ba. Maman Murja ta faɗa cikin raha, malam ya saki dariya, ya zan yi da ke? Dole na amince, ki ce mata ta yi ƙoƙari gobe ko jibi ta turo da kuɗin. Ta ce an gama malam mai yasin, ta faɗa tare da kashe wayar. Bata kira Madina ba sai da aka ɗauki kusan minti 30 kafin ta kira ta. Ta yi mata bayanin malam. Hankalin Madina ba ƙaramin tashi ya yi ba, ta ce za ta zo da safe ta ba ta kuɗin. A haka suka rabu. Sai dai tana cikin damuwa sosai jin wai Sakina tana lalata aikin da aka yi mata. Shi yasa ta ga Hamid wani lokacin ya yi mata cin mutunci, wani lokacin kuma ya sauya fuska. Ai kuwa dole ta nuna Sakina ita ma fa a tsaye take, kuma duk abin da za ta yi shi ɗin ita ma za ta iya. Al'amarin da yake faruwa a Kano kuwa, Anti Jalila nan take ta kira ƙawarta ta haɗa ta da Sakina tana cewa, mijinki yanzu ya tafi Kaduna kuma gaskiya yana buƙatar ki. Ina ganin an jima zan zo in ɗauke ki mu dawo gobe in Allah ya kai mu. Insha Allah da wuri za mu shiga kasuwa mu kammala siyayyar mu, don ina son ranar Monday da yarda Allah ki kwana a gidanki. Sakina ta ce, kai anti, bai yi wuri ba, ina laifin ranar Juma'a mai zuwa. Sakina, anya kina ƙaunar Hamid kuwa? Duk wannan kayan gyaran da kika banka wa kanki. Ki ce ba kya buƙatar ki koma, ko dai ba ki da lafiya ne? In sani tun wuri. Mu fara neman magani. Dariya Sakina ta kwashe da shi sosai tana cewa, kai anti, me ka wannan maganar kuma, ni ƙalau nake. To gaskiya dole ki koma, ga dukkan alamu. Hankalinsa ya dawo ya dawo da ke gida. Ki yi amfani da wannan damar ki ja ragamar gidanki. Don haka tafiya ranar Monday ba fashi, babu wanda za mu gayawa sai dai a ganki. Don ina so ki bashi mamaki. Sakina ta ce, to shi kenan, ke malama ta ce, duk yadda kika ce haka za a yi, ina bisa umarninki. Ja'ira, kina so kina kaiwa kasuwa, sai na zo an jima. Jalila ta faɗa cike da zolaya, Sakina kuwa murmushi ta yi tana ɗan ɓoye kai kamar tana gabanta. Haka yi suka yi sallama ta kashe wayar. Washe gari kamar yadda Anti Jalila ta tsara kasuwa suka shiga da Sakina. Ta zabar mata ƙananan kaya, riga da siket 'yan kanti waɗanda suke na zamani masu kyau. Haka ta yi ta zaɓen mata kaya, ta zaɓen mata dogayen riguna masu kyau na sakawa, sai crazy da kaya kala-kala, riguna ready-made guda uku, sai mayafi biyu masu tsada. Takalmi da jaka kala biyu, sannan ɗan kunne da sarƙa da inner waist. Siyayya sosai suka yi har da sababbin turare irin wanda Jalila take amfani da su masu kyau da tsada. Dama kuma kayan kwalliya da man shafawa masu saka laushin fata.
A taƙaice 'yar ƙwarya-ƙwaryan ƙaramin akwati suka haɗa wanda inda kuɗi komai mutum zai yi. Dama Sakina da kuɗi ta zo musu masu kauri don ba ta da akawun sai dai ajiya a ɗaki, ga kuma wanda Hamid ya bata, sannan Jalila ma ta ƙara mata. Haka suka dawo gida suka yada zango a falo bayan sun rama sallar azahar da ya ci musu a hanya, suka ci abinci da Ra'isa ta dafa musu, kana suka shiga duba kaya. Sakina ta ɗaga wasu kaya tana cewa, "Anti, wallahi kamar ba zan iya saka su ba, kunya nake ji. Ni fa ɗazu da kike zaɓar mana kayan nan kallon ki kawai nake yi, amma ina jin kunyar saka su." Baki Jalila ta buɗe tana kallon ta har ta kai aya a maganar ta, kana ta ce, "Ki ce daga aikin banza nake da bayanin da na yi miki a baya, to kar Allah ya sa ki iya. In ba ki so ni zan mayar miki da kuɗinki na yi amfani da su don ban yi tsufar saka su ba." Sakina kallonta ta ce, "Kai anti, don Allah ki yi haƙuri, ni dai kawai na faɗa miki ne, amma ki yi haƙuri." Sakina, in ba ki zama mara kunya a gidan mijinki ba yanzu yanzu ba sai yaushe? Eh, na san akwai inda kunya take aiki musamman wajen kisa da kuma wasu abubuwan, amma kuma a fagen daga na samun zuciyar mijinki dole sai kin aje wata kunya kin more sauran rayuwarki da ta rage miki. Don haka idan wannan zancen da nake miki a banza yake, ki tashi tun yanzu ma ki kama hanya, ki san inda dare ya miki. Jalila ta faɗa tana tsare ta da ido. Sakina ta sunkuyar da kai ƙasa ba ta amsa mata ba, saboda ta ga tana Anti Jalila ta ɗau zafi sosai. Cikin tsawa ta ce, "Don ubanki ki daina jin kunya ta, don na san me kike da mijin, ni ma kuma kin san me nake yi. In ba haka ba ta ina muka samu komai da muka tara? Na rantse da Allah dole Hamid ma ya tsane ki. Wannan irin sakarcin da kike lafta masa har ina? Ba dole ya je ya auro 'yar boko ba saboda tunaninsa ita ta waye da sanin komai. Ke sai yanzu ma na tabbatar da dole Hamid ya shanye duk wani rashin kunya da rashin kunya ya taimaki rashin mutunci. Jalila kallonta ta yi ta ce, Sakina kallonta ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri anti, na gode sosai. Allah ya saka miki a mizani ya biya miki dukkan bukatunki duniya da lahira." Amin ya rabbi, sanin ba ko da yaushe ba ne ake nacewa miji, ana jan jiki, kin gane ai. Sanin shigarki ki riƙa yi daban-daban, kar ki nacewa ɗaya. Amma in ƙananan kaya ko manya ki zama dai cikin tsafta da ƙamshi. Sannan turare su zama kala kamar uku ko huɗu masu sanyin ƙamshi, daga humra har na turara kaya aka. Ko na fesawa a kaya ko body spray wanda duk in ya ji ƙamshi a wani waje zai tuna ki. Kar ki nacewa turare guda ɗaya. Sakina ta saki murmushin farin cikin shawarar da take bata. Haka Anti Jalila ta ɓata lokaci tana yi mata bayani musamman na yanayin kwanciyar zamani da yanayin yadda ake tafiyar da miji. Sakina ta riƙe su gamta da ce a kanta. A Kaduna kuwa Hamid bayan sun dawo daga siyo ice cream suka yada zango a falo don shi yanzu san baya son shiga ɗakin Madina ya ga abin da zai ɗaga mishi hankali. Da lokacin barci ya yi Madina ta miƙe tana hamma. "Baby, mu je mu kwanta, ka san na yi missing ɗinka sosai fa." Kallonta ya ce, "Ni kuma gashi bana jin bacci, ki je ki kwanta, an jima kaɗan zan biyo bayan ki." Ta ce, "Kai baby, ya za ka ce haka? In kuma bacci ya ci ƙarfi na fa? Ka san abin ba zai yi armashi ba." To Madina Ramir, gobe ma rana ce ai, in yau bai samu ba ki je ki kwanta, ina zuwa. Jimtai ta tsaya tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Ko dai ka daina marmari na ne har wata ɗayan ya ƙare ya gundure ka? Madina, me yasa kika fiye ƙorafi ne? Kin san fa har yau da sauran gajiyar tafiyar da na yi. To ni dai ina buƙatar jin ɗumin ka, ta katse shi. Ta faɗa tana turo baki.
Hamid murmushi ya kana ya ce, "Ki yi haƙuri mana ƙazamar amaryata, ai na ce zan zo kuma akwai ma aikin da zan yi yanzu a system ɗina." Mm kawai ta ce ta yi gaba cikin haɗe fuska don sosai take jin haushin kiranta da yake yi da ƙazamar amarya. Hamid ya dariya yana cewa a ransa, "Duk fushinki sai dai ki yi wallahi, amma ba zan je ɗakin ki ki tada mini zuciya ba da ƙazantarki, musamman tara yawun nan naki da ya ƙaru, yarinya sai ka ce mai tsohon ciki." Sai ya ja guntun tsaki ya mayar da idonsa ga TV. Ba shi ya miƙe ba sai wajen 12 saura, ya san ta riga da ta yi bacci, ya shige ɗakinsa ya rufe tare da bin lafiyar gado. Shi yanzu gaba ɗaya hankalinsa yana ga dawowar Sakina don ba zai samu nutsuwa ba har sai ta shigo gidansa ta kula da shi da yaransa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah zuwa dare za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam.